Muna yi ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan 'yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda halin yanzu ake ciki game da al'amarin da ya shafi ƙasar Iran da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il. To yanzu akwai wasu labarai wanda suka fito fili na al'amarin da ya shafi Saudiya ta baiwa babban jami'in sojin Iran da ke ofishin jakadancin ƙasar da mataimakinsa su fice daga masarautar cikin awa 24, wanda lamarin ya ja hankalin mutane waɗanda abin har suna mutane suna ganin cewa ya ne za a yi Saudiya ta ɗauki wannan matakin da za a ce ma jami'in ƙasa da jakadancin ƙasa ya fice daga cikin ƙasa. To abu ne abin takaddama ta yi tsanani sosai. Cikin wata sanarwar da ma'aikatar harkokin waje na Saudiya ta fice, ta ce matakin kora jami'in ofishin jakadancin Iran da ofishin jakadancin Iran uku a cikin ƙasar, matakin ne wanda suka ce sun ɗauka ne, sun ba da umarni ne cikin awa 24 su fita su bar cikin ƙasar. Da yan uwa, wannan duk ba wani abu ba ne da ya kamata da zai taɓa hankalinku ko zai taɓa wani abin da ya shafi tunaninku. Abin da ya dace da yan uwa ku gane cewa Iran kamar ƙasa ce wadda dama ko da ba su furta da bakinsu ba, mun san wannan abubuwa za su iya wakana. Domin a halin da ake ciki akwai yanzu hari da ake ciki, hari farmaki da ƙasar Iran ta kai a Isra'il shine farmaki yau mun kai farmaki na 71 kenan. Dakarun juyin juya hali na Iran wato IRGC sun harba sabbin makamai jama'a, ya sun harba sabbin makamai masu linzami na matsakaicin zango zuwa Isra'il a zagaye na 71 na farmakin da ake kira alƙawali na gaskiya na huɗu kenan. Alƙawali na gaskiya na huɗu kenan, wanda daman idan ba ku mance ba, ita ƙasar Iran akwai alƙawalin da ta ɗauka ma kanta, akwai alƙawalin da ta ɗauka ma kanta na cewa to fa akwai waɗansu mutane suna nan wanda in ba ta shahe su a cikin doron ƙasar nan ba, to bayan da za a yi ƙasar nan a samu kwanciyar hankali cikin duniyar nan fa. Mutanen nan wanda dukkan ku babu wanda bai san waɗannan mutane ba. Ƙasar Iran ta zama yau ita ce ke ba da umarni, ita ce ke ba da umarni. An yi, an yi, an yi. Shugaban ƙasar Amurka tsoho mai horin kai ya fito yana sambatun baki yana cewa su yanzu idan ma suka ce su tattauna da ƙasar Iran, to ba su san da wa za su tattauna ba. Ma'ana abin da nake so da 'yan uwa ku gane, magana cewa ba su san da wa za su tattaunawa ba idan za su tattauna da ƙasar Iran, ma'ana shi abin da yake kallon Iran ba ta da wani tsayayyen mutum ko kuma babu wani gwamnatin. Ka san in mutum ya sha wuta, in wuta ta yi wuta, in wuta ta yi wuta, to wani abin zawa kake ka faɗe shi ba tare da ka tsaya kana tunani ba. Ta yaya za a yi mutum ya kalli ƙasar Iran da irin jagorancin da ake yi na gaskiya da mazajen da gare ta da waɗanda suke ɓarin wuta? Yau yanzu cikin ɓarin wutar da ƙasar Iran take yi, an kai ɓarin wuta farmaki mai sunan farmaki zuwa haramtacciyar ƙasa, farmaki na 71 jama'a. Yanzu waɗannan mutanen a ce wai duka cikin waɗannan mutanen ba wanda za a iya kallo a ce za a iya tattauna gare shi. Abin da ya dace shugaban ƙasar Amurka tsoho mai farin kai ya fito ya nuna ma al'umma shine, ya nuna ma duniya shine, kai fa mun buƙaci mu tattauna da ƙasar Amurka da ƙasar Iran, to amma sun ƙi ba mu dama. To shine sai ya kewaya ya ce idan sun ce masu tattauna da ya za su tattauna. Wannan yana gaya ma mutane ne masu ƙaramin ilimi waɗanda suke kallon shi a mutum mai magana guda, wanda suke ganin shi akan duk abin da ya sa gaba sai ya ci nasara, suna kallon shi akan duk abin da ya faɗi haka ne. To su ne yake fitowa yana musu wannan abin da ake ce ma siyasa. Kuma yanzu a cikin wannan zamani da ake ciki, wani zamani ne wanda duniya ta riga ta gane Allah ya yi nuni da cewa waɗannan mutane da kuke kallo babu wani ƙarfi a tattare da su, babu wani ƙarfi a tattare da su. Don haka idan za ku falka da cikin dogon barcin da kuke, sai ku farka daga cikin dogon barcin da kuke, saboda irin sambatun da shugaban ƙasar Amurka yake yi, tsoho mai farin gashi, yana cewa su ba su da wani mutumin da za su iya fitowa a Iran su neme shi maimakon su tattauna da shi. Ma'ana wai wani cin mutunci ne yake gani ta wagga hanya ya fito ya ma ƙasar Iran. To amma abin da ya kamata su gane, ku mabiyan shi wanda kuke gani shugaban ƙasar Amurka da abin da ya faɗi, mutum ne wanda yana iya komai. To amma ku sani, shi da Isra'ila kin ma ai abin fa tahiya ta fara canza ƙafa, ta fara canzawa. Da ba idan wuta ta yi wuta, lamari ya sake, to wanda kake ganin shi ne majibancinka, sai kai da shi kowa ya riƙa baranta kanshi. Ai abin da za a yi a ranar tashin kiyama kenan, idan an tattaro mutane kenan, su riƙa nuni cewa ga wanda ya ɓatar da su, kowa ya ce ga wanda ya ɓatar da su. Shi ma kanshi sai ya taso, shaiɗan kin, Iblis kin, ya nuna ma jama'a: kai, ni fa jita-jita da kuke a kaina yayi yawa, don haka ni ba wanda ya taɓa gani na daga cikin ku. Kuna cewa na sa ku kun yi saɓon Allah, kuna cewa na sa ku kun kauce akan abin da Allah ya ɗora ku a kai, kun sa na kauce ku akan alƙawalin da Allah ya yi muku. To fa yau ganin shi ido da ido, alƙawalin da Allah ya yi ba za ku iya zauwa ba, kuma kuna tugumata da abin da ba shine ba. Don haka ku yi ta kanku, ni ma in yi ta kaina. To haka ne ake shirin yi da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il. Ya wuta ta yi wuta, saboda Iran tana neman shahe ƙasar Isra'il, tana neman mai da ƙasar Isra'il wani abin da ake ce ma toka, tana neman shahe wani abin da ake ce ma tarihin ƙasar Isra'il, amma Amerika gabaki ɗaya. Domin harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Isra'il karo na 71, duk da yake masu matsakaicin zango ne, makamayya masu linzami ta burmama, to an ci kusa gab da gab da wani wuri na ma'ajiyar makamin nukiliya na ƙasar Isra'il. To fa a nan fa ƙasar Iran ta kwance kwancen kwana ta saki wannan makamin nata mai matsakaicin zango. Da haka wannan farmaki da ita ƙasar Iran ta kai, wannan farmaki da ita ƙasar Iran ta kai na nuna cewa yadda rikicin ke ƙara tsananta a hankali, amma a tsarin inda ake ci gaba da harba makaman akai-akai domin matsawa Isra'il lamba daga ɓangarori daban-daban, domin su iya ganewa cewa har yanzu fa Iran tana nan da wannan ƙarfin nata da suke tunanin cewa ya aka yi ta mallaki wannan ƙarfi. Yanzu har yanzu ba a bayyana cikakken bayani akan ɓarnar da aka yi ba, ko kuma daƙile wasu daga cikin wannan farmakin da ita ƙasar Isra'il da ƙasar Iran ta kai farmaki karo na 71. Har yanzu babu wani bayani da aka fito cewa ga wata ɓannar da wannan makamayya suka yi, ko kuma ga wani nasarar da aka yi na cafko da wannan makamayya, wannan makamin da ita Iran ta saki mai linzami. Da haka mun riga mun ce muku dama su da in aka je aka yi musu wani abin da ake cewa na ɓanna ne ko kuma na wani asara ne, ba hutowa suke suna bayyanawa ba. Don haka Iran ta ƙyale su a ci gaba da tafiya a haka, za su ci gaba da sakin musu ɓarin wuta. Don haka duk wanda ya sha wahala, shi da kanshi zai san wani hali zai tafiya ya ceto kanshi. To amma abin da nake so da 'yan uwa ku gane, a daidai lokacin da ake gudanar da abin da ya shafi sallah, to kuma ita ma Iran tana can wani ɓangare tana sallata na daban, tana sallata na daban. Domin wannan ɓarin wutar da Iran take yi, shi ma kanshi a wajenta wani yanayi ne na cika abin da ya shafi hidimar sallah. Hidimar sallah kenan ko. Da haka sallar ta Iran ta kasu gida biyu: ga ta ruwan wuta, ga ta ruwan kai farmaki, kuma ga ta gudanarwa a cikin ƙasa. Na haka Iran, Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ja zamani. Ƙasar Saudiya, wannan mataki da kuka ɗauka na cewa kun kori jami'in ƙasar Iran guda uku da ofishin jakadancin nasu su fice daga cikin ƙasa, to ba za mu ce muku komai ba, kuna da iko, ƙasar ku ce. To amma ku sani, wannan shirin da ƙasar Amurka take ƙoƙarin ta kukkulla muku, ta haɗa ku da ku da Iran, ko kuma ku ƙasashen Laraba, daular Laraba gabaki ɗaya, wanda Amurka take so ta jawo muku wani bala'in da ba za ku iya magance ma kanku shi ba. Dole sai ku riƙa tsayawa kuna nura, kuna sanin wani irin mataki ya kamata ku riƙa ɗauka. Ana tahiya ana ɗaukar mataki ido a rufe, ku san da sanin cewa Abin kuma ba zai haifa ɗa mai ido ba. Kuma ita ƙasar Iran ma, in kuka yi tunanin cewa wai ko tana kai hari a abin da ya shafi wani shashi na ƙasar ku ko wani shashi na abin da ya shafi arzikin ku, Iran ta fi kowa sani wannan arzikin kawai sunan dai naku ne, ba wani amfani yake muku ba. Tana neman ta yi ma ƙasashen sa Amurka sai Isra'il ne illa, amma ku gani kuke lahiyar ku ne ake taɓawa wani wai. A'a, wannan kawai duk abin da kuka Iran tana yi abu ne wanda ita ta san abin da take yi, abu ne wanda sai ta gama samun abin da ya shafi bayanan sirri akan abu sannan take kaddamar da abin da ya shafi wani abin da ake ce ma farmaki. Da haka abin da kuka yi ba mu cewa komai, ƙasar ku ce, amma muna dai jan hankalinku da cewa duk abin da za ku yi a riƙa tunawa, duk abin da za ku yi a riƙa yin tunawa, ana hangen nesa saboda gudun kan wani abu ya je ya dawo, ko ba gaskiya ba. Duk Iran farmakin da za ta kaiwa ba tana yaƙi ba ne da ku fa, a'a, ba tana yaƙi ba ne da ku. Duk abin da Iran ta kai kaf, duk inda ka ga Iran ta kai farmaki, to in ka laluba, ka tona, ka duba, ka gani, kawai wani shigo-shigo ba zurfi ne aka ma ƙasashen, amma wannan abin mallakin ƙasar Amurka ne ko mallakin ƙasar Isra'il ne. Don haka Iran ta san abin da take. Allah dai ya taimaka, Allah ya ba da sa'a ta Iran ana ba da barin wuta. Yanzu haka hirar nake muku ana can an saki makamayya masu sunan makamayya na zamani, masu matsakaicin zango ne ma aka saki wanga gamin. Wanga gamin wani sabon makamayya ne aka saki, wanda suna ce yanzu a halin da ake ciki dai Isra'il dai ba su bayyana abubuwan da ya wakana ba, amma abin da ya dace da yan uwa su gane, Isra'il tana nan gab da komawa abin da ake kira da toka, abin da ake kira da toka, saboda ƙasar Iran ta kusa shahe duk wata ƙasar, duk wasu ƙasashe na Yahudawa ko kuma duk wasu ƙasashe wanda suke ƙoƙarin son su nuna ma duniya su suna da ƙarfin mulki a aikace. To Iran tana zauwa tana ƙaryata sa idan al'umma, a bainar jama'a, a bainar idan duniya. Da haka aikin da Iran take yi aiki ne da ilimi, aiki ne da ta sani take yi. Ko da kuna ganin an huɗu wata sanarwar cewa an kai ma Iran kaza, an kai ma Iran kaza, wannan abu ne kawai na abin da ya shafi siyasa da sauransu. Saboda Iran ɓannar da ta yi a cikin wannan farmakin da take kaiwa yau, farmaki ɗaya na guga ɗaya, ɗaya na guga ɗaya, yau farmaki kala muna cikin farmaki 10, 12, 20, 30, 40, kai yau an kai farmaki 71 wanda Iran ta kai. Kuma duk farmakin nan da ta kai, sai kaga irin mutanen da yake su azzalumai ne, sai su fito su ce maka ai asarar jami'in tsaron da muka yi bai huce asara jami'in tsaro guda biyu ba, alhalin ƙarya suke yi. Musamman ma ƙasar Amurka, ita dama an santa da ƙasa ce wadda ta shahara akan abin da ya shafi ƙarya, na abin da ya shafi guerre information. Sai gani sun zo sun yi shigo-shigo ba zurfi suna ta ƙaryatawa. Yanzu kwanakin baya su da kansu suka fito suka ce wai mutanen da suka kashe a wannan yaƙin da aka fara, mutanen sun kai wajen, mutanen da suka jikkata kai sun kai wajen 18,000 a ƙasar Iran. Ka ji kuma ƙaryatawa, 18,000 wanda duk suna a likita a kwance. Wace likita ce za ta iya ɗauka wannan mutane? Kawai ƙarya ce ta ƙasar Amurka fa. Amma kuma su ba su faɗi adadin mutanen da aka hallaka musu ba. Kaga mutane ne wanda ƙarya ta yi musu yawa, son zuciya yi musu yawa, wanda yau kala mutane ma suna biye da su, har mutane sun koma sun bar bin su saboda sun zama mutane azzalumai. Sun nuna mu duniya cewa su ƙarhinsu sun kasa, sun nuna mu duniya cewa ba su iyawa. Yanzu dai ga anan dai halin da ake ciki, ana nan ana ta ɗauki ba daɗi. Ita Iran tana nan tana ta sakin abin da ya dace, shine bama-bamai, tana ta runguza ruwan bama-bamai a ƙasar Isra'il, wanda a nan muke girmamawa kuma mun duka muna ba da girma ƙasar Iran abin da take ya dace. Mutane waɗanda suke ganin cewa Iran ba akan daidai take ba, to ku je in kuna neman ku zalunci kanku, ku je ku zalunci kanku. Yau jama'a, abin da nake so in ƙara tunar da jama'a shine, da aka samu dan adam yayi kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin baka da wata hujjar cewa ba za ka yi kishin shi ba game da abin da ya shafi addinin musulunci, ko wani bala'i in ya zo akan shi ba za ka iya roƙa mishi Allah ba ko ka bashi gudunmawa, musamman ma a ce shi da waɗanda suke fafutukan nan abin da ya shafi mutane ne wanda ba su ma san waye Allah ba, ko kuma sun san shi sun take sani. Saboda irin ƙasashen su Iran, irin ƙasashen su America, irin ƙasashen su Isra'il, mutane ne wanda ƙoƙarin dukkan wani abin da ya shafi Allah gabaki duk su suke su kore shi. Kenan ka gani mutane ne wanda yau aka ce Iran tana faɗa da su, dole ne a matsayinka na musulmi, in dai ka tabbata akan musulmi, saboda duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne, ka ba su goyon baya, ka yi musu fatan nasara. Kuma abin da ya zamanta na abin da ya shafi laifin su.
Tsakaninsu da Allah, to wannan kuma Allah shine zai musu hisabi. Na cewa suna hutawa suna zagin sahabban manzon Allah, to wannan duk abin da suka yi, ni gaskiya ba zan huto in zage sahabban manzon Allah ba, kuma wanda yayi kin ma ba zan ba shi gaskiya ba. To amma kuma wannan kuma wani ɓangare ne na daban. Dan haka abin da muke jan hankalin da 'yan uwa ku gane cewa ƙasar Iran ya cancanci a ce dole mu tashi muna yi musu addu'a, saboda wani jan aikin da suke yi aiki ne na musamman, aiki ne na a tashi a tsara musu. Allah dai ya taimaka, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakawa. Ƙasashen musulmai duka dai wanda aka yi sallah, to Allah Ubangiji ya ba mu lada watan nan da muka azamta. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Duk wata ƙasa ta musulmai da take buƙatar a zamna lafiya, a yi aiki akan gaskiya, Allah Ubangiji ya taimake su. Yau duk mutumin da yake ƙoƙarin son tabbatar da abin da ake ce ma gaskiya ne, Allah ka taimake shi ko a ina yake, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ya zamanta azzalimi ne, baya son gaskiya, bai son a dabbabar da abin da ya shafi gaskiya, to Allah ka yi mana maganin shi. Wannan ita ce kawai addu'ar da ya dace a yi. A yi ta ma ƙasar Iran addu'a, a yi ta ma ƙasar Iran addu'a. Iran ta yi ƙoƙari, Iran kuma tana nan tana ci gaba da ƙoƙarin da ta saba, saboda ƙasar Iran ta zamo ƙadangaren bakin tulu, bayan da aka iya da ita. Yau an gwarza, an gwarza, irin haka nan ne sai a riƙa bi ana sakartar da hankalinmu. Da haka ne ake ta mana ɗoki ɗaya ɗaya, da haka ake ta mana ɗoki ɗaya ɗaya. Akwai labari na wani malami da ya burge ni wallahi, ya ce ka ƙasar Iran kin nan da Amurka da Isra'il da suke ƙoƙarin son sai sun ga bayanta, ya ce da sun gama da ita ƙasar Pakistan za su tafiya. Kuma haka nan ne, suna nan duk wasu ƙasashe na musulmai masu ƙarfi so suke sai sun rogazar da su, kuma ku musulman tare da ku kuke ba da gudunmuwa ake kashe su. Yanzu ina ne makomar Libya ta koma, ina ne makomar Afghanistan ta koma, ina ne makomar Sudan ta koma? Da haka yana da kyau musulmai mun kai matsayin da za mu gane duk waɗanda yake mana zagon ƙasa, mu iya gano shi. Jama'a, yana da kyau ku gane rayuwa dole bai yiwuwa ba an yi mu ba ne kawai dungum dungum mu riƙa tsaya, mu riƙa tsaya muna zurfafa tunani. Allah ma misalai da yake kawowa a cikin Alƙur'ani yana cewa kai jama'a, ba wanda za su iya hankalta da irin misalai da Allah yake badawa, Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani, sai mutane waɗanda suke da ilimi, sai mutane wanda suke da hangen nesa, sai mutane wanda suke da hankali. To da hankali, in magana hankali ake, ba mutumin da ya kai musulmi hankali, saboda Allah ya bashi labarin da ya huce, da labarin da ake ciki yanzu, da labarin da zai zo. Kenan kaga ai ƙarshen hankali kenan. To amma har yanzu kuma cikin mu ake samun mutane wanda hankalin nasu ka rasa inda yake. Yana da kyau sai mun koma cikin hankalinmu mun gane, ba tare da mu za a riƙa gamuwa ana kashe namu. Yanzu wannan kiran da ƙasar Saudiya ta yi na cewa jami'in ƙasar Iran guda uku da jakadan ƙasar ta ba shi umarnin cewa ya fice daga cikin ƙasar cikin awa 24. Ka gani, ai abu ne wanda idan muka duba, ai bai kamata a ce Saudiya ta yi wannan abun ba. To amma da yake ƙasar su ce wannan, su suka san abin da yake musu ciwo, kuma na san abin da zai musu zahi irin harin da Iran take kaiwa a Saudiya. Kuma Iran harin da take kaiwa, na faɗi na ƙara faɗi, ba tana kai shi ba ne saboda ko nakasa ƙasar Saudiya, a'a. Duk inda ka ga Iran ta kai hari, to ta tabbatar cewa duk wannan abin, in ma matatan mai ne, in ma wani kamfani ne, to wannan amfanin ƙasar Isra'il ne da ƙasar Amurka. Kenan ka gani, kana faɗa da mutum dole ka nemi ina ne yake da ƙarfi ka je ka nakasa shi a ƙarfin ko. Da haka Saudiya, Iran ba da ku take ba. Wannan mataki in ma sa ku Amerika ta yi ko kuma da ƙasar Isra'ila kuke ɗauka, wallahi ba baki muke muku ba, wannan ba mataki ba ne mai muhimmanci da kuka ɗauka. Allah da ya taimake mu insha Allah. Allah dai ya ɗora mu akan abin da yake daidai ne insha Allah. Nan dai nake ba mutane fatan alkhairi insha Allah.